Zulaiha amarya, ki ɗaura niyya. Zaman aure sai ana biyayya. Aliyu, ka ɗau Zulai amana an baka. Zulaiha mun tabbata tana ƙaunarka. Soyayya ruwan zuma, idan ka sha haka, ka ba wa masoyi ya sha ya gode maka. Ali Shaba, ka sha ka bai Zulaiha amaryarka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Daga Kannywood. Shiri ne da yake tattaunawa da masu ayyuka na musamman daban-daban a cikin wannan ma'aikata ta masana'anta ta fina-finan Hausa. A yau ma shirin Allah ya sa mun yi katarin samun bakuncin Alhaji Ali Haruna Sharif, wanda aka fi sani da DJD. Alhaji Ali, a madadin wannan tasha da masu kallon mu, muna maka barka da zuwa.
To, ni ma ina muku barka da zuwa ofis ɗina. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alin Shaba DJ D aka Prince One Love.
To, Alhaji Ali, duk da kasancewar ka gabatar da sunan naka, za mu so mu ji a fagen wannan masana'anta ta fina-finan Hausa, ya aka yi aka tsinci kai a ciki?
Yadda aka yi aka tsinci kai a ciki? Gaskiya wannan dogon labari.
To, Sai a ɗan tsakuro mana a bamu shi a taƙaice.
sai dai a ɗan tsakura kaɗan. To, yadda aka yi na tsinci kaina a masana'antar nan ta Kannywood. So, amma kafin in yi shiga tarihi na akan shigowa na, zan ɗan baka ɗan wani haske kaɗan. So, in an ce mutum yana masana'antar Kannywood, ba dole sai kana yin fim ba ne ka zama ɗan Kannywood. Idan kana yin waƙa ko kana kiɗa ko kana da studio, so masana'anta ya riga ya zama ɗaya ne. So ba dole sai ɗan fim ne ɗan Kannywood ba. Ni na shigo wannan harkar yau shekara wajen 13 zuwa 14 ne. Dalilin wana Shaba, wanda ya waƙa Uwar Gida Ran Gida. So ina tare da shi tun daga wancan lokacin da ya yi wannan waƙa ɗin, muka buɗe studio a Control har izuwa gobe, kuma ina tare da shi har abada.
Shi wannan studio da kuka buɗe a Port Road, a na shi yayan naka ne ko kuwa a'a naka ne, ya abin yake?
Studio na wana ne, ai a lokacin ban kai matsayin da zan buɗe studio.
Masha Allah.
Ni ma yaro ne a guri, ina goge-goge da shara ana aike na.
A haka aka fara.
A lokacin da haka na fara.
To.
Goge-goge, in yi shara, aike ni, in je da kafan na da kafa.
To, masu kallo za su so su ji, to wai shin wace gwagwarmaya ma Alin Shaba ya sha a cikin wannan ma'aikata ne?
Gaskiya an sha gwagwarmaya. Wani zubin a ji daɗi, wani zubin a ji wuya.
To, sai a ɗan ɗauko daɗin a fara gaya wa masu kallon mu before ita wahalar da aka sha ko?
To, daɗi da na ji, ni babu abin da zan ce wa Allah a wannan masana'anta tamu, wanda har yanzu ina ciki kuma ina alfahari da ita, kuma duk duniya ba da sana'an da ta wuce wannan. Saboda kai kanka da ka shigo nan gurin ka ga alamun cewar hankali na a kwance yake, kuma ofis ɗina ne, wurina ne. So nasarori da na samu, nasara ta farko shekara 10 da ta wuce, na yi waƙa an kai ni Saudiya, an ban 300,000 a lokacin, kuma aka sai mun mashin, aka sai mun laptop duk a lokacin.
Haka ne, masu kallo za su so su ji dama a waƙar aka tsinduma ne tun farko ko kuwa an fara da wai wani ɓangare na kiɗa ne ko na wani abu makamancin haka?
Ni asali na da Shaba ya zo, ina tare da Shaba wana, muna yin aiki, muna yin aiki har na fara koyan yaya ake haɗa DJ. Sai ni tunanin to ni ma in siyo kayan kiɗan nan mana, tunda ni ma ina da basiran da zan iya haɗawa. So da na siyo kayan kiɗa kawai sai na fara, in Shaba za shi biki za mu je, zan haɗa mai kayan kiɗa. Sannan in Auwalu Ishak za shi, in Sani Hassan za shi, a lokacin duk su ne masu tashi da su mai dawayya. So a time ɗin ina zuwa in haɗa musu kaya a gurin biki, a yi performance a tashi lafiya. So amma daga baya da na ga harkar mutane an yi yawa, sai na ɗan fara ja baya. Lokacin da na je Saudiya, da yake na ɗan kwana biyu a can, na ɗan zauna, na ɗan daɗe.
Bayan na dawo kuma kawai sai na zo ni ma na buɗe studio.
To a nan ka ce da ka dawo sai ka ga mutane sun ɗan yi yawa a ɓangaren shi DJ.
A ɓangaren DJ.
Mutane sun yi yawa.
Mutane sun yawa, saboda abin da ya sa a lokacin da na fara DJ, na gaya ma a Tarauni gaba ɗaya, Tarauni Local Government Mu uku ne, kuma ni ne on top a lokacin.
Baya kai.
Ka gane? Sannan bayan haka, abin da ya sa na haƙura da DJ a wancan lokacin, wajen shekara 10 na bari, za a zo a gyaɗi-gyaɗi ko a Tarauni ana neman DJ. In an zo kawai sai ga wani ya ce a basa 1,500 ma zai je, ko a basa 2,000, wancan dubu.
Ma'ana sun karya daraja abin kenan.
An karya darajar abin a lokacin, ka gane?
Masha Allah. Wannan shine dalilin da ya sa ka ja baya.
Yawwa.
Dan ganin cewar abin na tafiya daidai, daga baya wasu sun shigo sun karya abin.
Packaging. Eh, ba packaging Saboda kamar in ce irin 'yan gargajiya waɗanda ba su san me ma meye DJ yake nufi ba.
Na farko ba su san irin wahalar da kuka sha har abin ya bunƙasa ba. Maimakon su shigo cikin ku, to bara ma dai in tsaya a iya nan.
Wayar musu da kai.
Shin ba ku da wata ƙungiya ne a wannan lokacin da za ta tabbatar wa da duk wanda zai shigo al'amarin sai ya zo ya biyo ta hannu?
Akwai ƙungiya. A lokacin akwai ƙungiya, amma mu har yanzu ba mu da wata ƙungiya ta DJs a Kano wanda za ce ma yau Alin Shaba shine ogan duk wani DJ na Kano. Babu wannan ƙungiya har gobe, babu. Kawai kowa gashin kansa yake ci, kowa zaman kansa yake ci. Ko a lokacin ne sai an ban 20,000 a time 10 years back din, sai an ban 20,000 nake zuwa gurin biki a time.
To amma a matsayinka
Amma yanzu 5,000, 10,000 za ka ba DJ, zai je ya kama kayan kiɗa.
Haka ne, a matsayinka na wanda A matsayinka na wanda ya ce shi ne on top a wannan lokaci, tunda magana ake ta Hausa, kai ne wanda yake mafi A wannan lokaci.
Kaga an cuce mu kenan. Ni ne mai zamani a wancan lokacin, shekara 13 zuwa 12.
To ba za ka yi amfani da wannan damar ba ka jawo hankalin su waɗannan ma'aikata masu aiki a wannan sana'ar, domin ka gaya musu ga yanda za a yi a ci gaba, ga yanda za a yi kuma in an bar wannan hanyar a faɗi?
Eh, na yi Na yi ƙoƙarin hakan, amma a lokacin babu wayewar da nake da shi yanzu.
Ba kai wannan ƙoƙarin ba?
Tunda a lokacin na gaya ma akwai babban mawaƙi yanzu wanda duniya ta san sa. Tunda ba wai zama muka yi dan a kama sunan wani, a kama sunan wani ba.
Gaskiya ne.
Ba wannan ne ya kamo. Amma akwai mawaƙin da yanzu in na faɗa ma sunansa, duniya ta san sa, babu inda babu waƙarsa. Da yaro na ne, tare muke zuwa gurin biki da shi. Shi yake kama mun speaker mu je mu jona gurin biki, mu yi biki mu gama, ya haɗe kayan kiɗa ɗaya mai dawo.
Gaskiya ne.
Amma yanzu Allah ya ɗaukaka shi.
Wannan mu batta amala wani abu ne na daban. Alhaji Ali, kada mu koma a ɓangaren da ka ce ka bar harkar DJ.
Ka gani? Ai, ba wani abu ba ne.
Ma'ana sai ka dawo, da ka bar harkar DJ, wanne guri kuma ka zaɓa ka koma cikinsa?
Abin da ya sa na haƙura da harkar DJ, mun yi yawa.
Ai in brief ka yi min wannan duk mun wuce gurin.
Eh, mun yi yawa.
Abin da ya jawo hankalinka ka bar harkar DJ ka faɗe shi.
Eh.
To ya aka yi da ka bar harkar DJ, wacce harka kuma ka faɗa a cikin wannan masana'anta?
Da na bar harkar DJ kawai sai na zo na nutsu na yi packaging a gida. Sai bayan na dawo daga Saudiya kenan. Ba na aikin komai, ina zaune a gida. Sai da na nutsu sai na gane to me abin da ya kamata ni ma in yi domin in gina rayuwa. Ka gane? Ina da wani mai gida, na kira shi muka zauna, na gaya mai bani da sana'a yanzu, bani da aiki tun da na daga Saudiya da sauransu. Sai ya ɗau kuɗi ya bani, sai na zo na buɗe nan gurin. Da na buɗe nan gurin, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, har Allah ya sa ni aure, na samu duk abin da nake so na rayuwa.
Duk a cikin wannan al'amari.
Duk a cikin wannan harkar babu rufin asirin da ban samu ba.
Ai, Gundarin abin da muke so mu ji, ka dawo cikin harka ita wacce harkar? Duk still a maganar da muke DJs din ne, ko kuwa ka bar harkar DJ ka tsindama wani
DJ ban daina ba, ina yi lokaci zuwa lokaci. Amma yanzu normal na fiye manyan mutane waƙa kai dan a samu da za a samu.
A yanzu kenan idan mun kira Alhaji Ali Haruna Sharif Shaba da mawaƙi, ba mu yi laifi ba kenan?
Ba a yi laifi.
To za me masu kallon mu za su so su ji, shin a waƙoƙin da ka rera, wacce waƙa ce fitacciya wacce idan suka ji za su tabbatar da cewar eh, lallai da Alin Shaba ake magana?
Gaskiya ne. So akwai waƙoƙin suna da yawa, amma mafi akasarin waƙoƙi na ba ni kaɗai nake ba, kuma ba murya ta ce ni kaɗai ba. Amma wasu waƙoƙin in na sa maka a fim ma ana ɗaukan kiɗan waƙa ta a sa shi ya zama kamar me ake cewa, soundtrack na fim.
Soundtrack. To alhamdulillah, ka ce a fim ma ana ɗaukar waƙarka a saka a cikin fim ya zama sound.
Soundtrack ba.
Za ka iya baya mai masu kallo irin fim guda ɗaya haka wanda sound ɗinka ya gitta ta cikin wannan fim ɗin?
Sosai ma kuwa.
Domin me masu kallo ne maybe bayan mu suna kallon abubuwa da dama.
Sosai ma kuwa.
To kamar wannan fim kenan?
Akwai wani fim ana ce mai Indan Ƙauye.
Indan Ƙauye, kamar waye da waye a ciki?
Indan Ƙauye Akwai Ali Nuhu, akwai Hadiza Gabon, akwai sauran artists da yawa.
To, masha Allah.
Tsohon fim.
Tsohon fim ne shi Indan Ƙauye.
Eh, Indan Ƙauye. To, a ciki an yi amfani da waƙa ta, amma iya kiɗan waƙa ne. Wannan kuma kiɗan ba baiti, kawai iya busa ne.
Babu baiti.
Ni ne nan na yi amfani da na kira Abdul Zero, muka buga kiɗa, aka sa busa, kawai sai na ji kiɗa ya fita gari, ana amfani da shi, ana sa shi.
Masha Allah, dangane da lokaci, Alhaji Ali Haruna Sharif, sai ƙalubale kuma wanda aka samu a cikin wannan masana'anta a karan kanka, wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubale kan ko sana'ar sai da bola kake yi ko kana kwashe shara, ai dole ka samu ƙalubale.
To, me masu kallon mu za su so su ji kaɗan daga cikin ƙalubalen da ka samu na rayuwa?
Ƙalubalen da muka samu na rayuwa, ni ina zaune da kowa lafiya.
Masha Allah.
To, amma akwai waɗanda su dama already ba sa son ci gabanmu, ba sa son su ga mu mun yi moving, ba sa son su ga wata ɗaukaka Allah ya kawo mana. Amma duk da haka mu dai mun gode wa Allah, mun san masu mana hassada, mun san masu ƙaunar mu, mun san ma waɗanda ba sa ƙaunar mu. So maganan ƙalubale da na samu wannan, ni na barwa Allah komai.
Eh, ka barwa Allah, dama shi ake barwa dukkan al'amari. Amma wai ko dan wani masu kallo akwai waɗanda suke da sha'awar abin, ko da suna yunƙurin shigowa su ji, tunda ka faɗi daɗi, dole ne a samu wani abu wanda ya sosa maka rai, wanda zaka cewa ko masu kallon mu, in kuna sha'awar shiga wannan sana'a, ku kiyaye abu kaza da abu kaza, wannan sai ku zauna lafiya.
Ok, to ni abin da zan iya cewa, duk wanda Allah ya sa yake son shiga harkar studio, ko za ka shiga harkar fim ko waƙa ko me, ka yi haƙuri. Kar ka ce dole yau zan taso sai na kamo Ado Gwanja, sai na kamo Adam Zango, sai na kamo Ali Nuhu. Ƙarya ne. Su ma sai da suka sha wahala fiye da wanda mu muke sha a wancan lokacin.
Na fahimce ka dai a gundarin magana ka, haƙuri shi ya kamata a ɗauka a saka a zuciya.
Haƙuri. Haƙuri shine. Yes.
To, Alhaji Ali, a tambaya wacce zan ƙara yi maka don mai sauraro ya tabbatar da cewar lallai wannan guri guri ne wanda ya dace a yi mu'amala a cikinsa. Ka yi maganar waƙa kuma kana rera waƙa. Ita waƙa wai kawai ana yin ta don nishaɗi ne ko don jin daɗi ko ana yin ta don faɗakarwa ne?
Waƙa ana yin ta don abu uku ne zuwa biyu.
Masha Allah, mai sauraro zai so ya ji.
Na farko, waƙa baiwa ce. In Allah ya baka baiwan yin waƙa, za ka yi waƙa. Na biyu, ana yin waƙa don nishaɗi. Ina zan yi waƙa saboda in ji daɗin rayuwata, ko in yi wa budurwata, ko in yi wa wani masoyina, ko in yi wa duniya. Ka gane? Na uku kuma, ana yin waƙa saboda faɗakarwa ne.
To, a matsayinka na mawaƙi, a cikin abu ukun nan, menene jigon abin da ka ɗauka a ciki?
Ni faɗakarwa.
Faɗakarwa. To, masha Allah. Alhaji Ali, a tafiya ta tafiya muna cikin wannan shiri. Shin tunda an ɗauki waƙa faɗakarwa ce, kuma kana cikin wannan masana'anta wacce take mai ɗimbin alkhairai a ciki, tunda a baya ka faɗi cewar ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza. Bayan abubuwan nan da ka samu, me kuma abin da ka sa a gaba yanzu kake buƙatar ka cimma burinka a cikin wannan masana'anta?
Kai, amma na ji daɗin wannan hirar. Tun da muka fara ma baka yi min tambaya mai amfani da ta taɓa min zuciya irin wannan.
Gaskiya ne.
Burina na gaba a masana'antar nan, Allah ya canza min sana'a.
To, masu kallon mu kuma za su ɗan kiɗima. Burinka Allah ya canja maka wannan sana'a.
Eh.
To, don me?
Kawai saboda ina girma, na fara tara family. Ba na so a ce kawai ina zaune in ji ɗana yana yin waƙa ta wanda da ne, saboda yanzu 'ya'yana duk sun yi waƙoƙi. A kawai ma sai su dinga jin waƙoƙi na, ko kuma ina shigowa su dinga "Alin Shaba, Alin Shaba, Alin Shaba", 'ya'yana.
Wannan su ne dalilin ka.
Eh, so nake kafin Allah ya sa su ma su girma su kamo matakin da nake kai ko kuma irin matsayina, Allah ya canza min sana'a da tafi wannan alkhairi.
To, masu Masu
Ba wai dan bana son wannan ba. Ina son wannan din, amma ina roƙon Allah, Allah ya canza min da abin da ya fi alkhairi.
Haka masu kallo za su yi tantamar cewar to wannan abin abu ne mai kyau kuwa da har ba ka son ka ji 'ya'yanka sun taso akan wannan kadamin?
A'a, abu ne mai kyau. Ai duk wata sana'a da ka sani akwai alkhairi a cikinta, akwai sharri.
Gaskiya ne.
Kuma duk wata sana'a da mutum yake, in dai dan adam ne a duniya, za ka iya samun aljanna, za ka iya samun wuta a ciki.
Wannan haka yake.
So ni wannan ba wai na faɗa ne, ni ra'ayina ne.
Wannan ra'ayi ne naka na ƙashin kanka, wanda kake so daga ƙarshe abin da zai zama kenan.
Wannan ra'ayina ne nawa, ba wai an tirsasa ni ba ne. Wanda ina so daga ƙarshe, ko a yau ko a gobe ko a yanzu yanzu, Allah ya kawo min abin da ya fi wannan alkhairi.
To, Alhaji Ali, ka shigo wannan masana'anta, ba mu tambaye ka tun a baya ba, shin akwai wanda yake buga ƙirji ya ce bai da mai gida a sama? Akwai kuma wanda yake buga ƙirji ya ce wane shine mai gidana domin shine ya kai ni gaci, ko ta sanadiyarsa na zama wani abu? To za a samu a gare ka akwai wanda za ka bayyana cewar shine mai gida, ko kuwa aka san haka, ko a ba wani mai gida, kawai a zaune ake har Allah ya kawo yanda aka zama?
Gaskiya ni tun daga lokacin da na fara harkokina na harkar industry, harkar studio, ba ni da wani mai gida. Babu wanda ya taɓa koya min recording, ba wanda ya taɓa koya min kiɗa, ba wanda ya taɓa koya min ga yadda zan yi waƙa, ga yadda zan yi kaza, babu. Kawai Shaba wa na ne, na zauna a ƙarƙashin shi, amma ni in ba Shaba ba, duk duniya a wannan masana'antar ban da wani mai gida. Babu wanda ya taɓa ce min riƙe mouse, yi clicking, yi kaza, babu.
To a taƙaice dai baka da mai gida, amma ka ne wa Shaba kara.
Eh, ba kara nake mai ba.
To karar da kake To me kake masa?
Ina mai biyayya a matsayinsa ne na ubana. Tunda uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma a maza shi ne babba.
Shi ya ɗauko ka ya kawo ka masana'antar, ko kai ka kawo kanka?
Ba shi ya ɗauko ni ba, ni na kawo kaina saboda ina da ra'ayin abu.
A ciki ka zo ka same shi, ko kuwa a'a tare kuka zo?
Sosai ma ya girme ni a masana'antar.
To da ka zo ka same shi a ma'aikatan nan, bai baka wata gudunmawa bane da zaka baki ƙirji da ita ka kira shi a matsayin jagoranka?
Ai a lokacin shi ne mai ɗaukakan da ake gayyatarsa gurin biki ko ina. A lokacin yana tashi, bai da lokacin da zai zama su ya ce an zo ka koyi aiki, yi kaza, bar kaza, da na can shiga can bar nan. To bai da wannan lokacin a wannan time.
Ba shi da wannan lokaci. Alhaji Ali yana nuna wa masu kallon mu cewar a wannan masana'anta ta fina-finan Hausa babu shi da wani mai gida.
Ba ni da wani mai gida wanda ya koya min aiki, amma ina da mai gida a fim. Misali a ce duk duniya waye mai gida na fim, zan ce Adam A. Zango, saboda ina ƙaunarsa kuma shi ma yana ƙaunata.
Mai gida a fim?
Eh, mai gida ɗan fim.
saboda kana ƙaunarsa.
Eh, ina ƙaunarsa, yana
Kallonsa ne yasa kake ƙaunarsa, ko ya kira ka cikin fim ne ya kun yi tare da shi, ya nuna maka wasu abubuwa, ya baka gudunmawa, ko a iya kallonsa da kake a fim shine yasa kake ƙaunarsa?
Kyakkyawan mu'amala.
Kuka yi da shi?
Eh.
Kun zauna da shi kenan?
Sosai ma. Ko gobe Adam A. Zango in ya zo nan Kano, in dai ya zo Zuro da yana Rima, zai shigo nan ya zauna mu yi magana da shi ya tashi.
Saboda an yi zama na
Saboda mun yi zama na mutunci, kuma mai gidana ne a harka. Amma me ni fa ba wanda ya koya min aikin su.
To alhamdulillah, daga ƙarshe ba wanda ya koya maka kuma kai ka tsinci kanka a ciki, kai kuma mutum nawa ka koyar a cikin wannan masana'anta?
Ba za su irgu ba.
Dawa dawa kare na a cikin wannan masana'anta?
Suna da yawa kamar yadda na gaya maka a baya, amma zan iya ɗan tuna ma waɗanda yanzu haka ina zaune da su zama na amana, kuma ina jin daɗin mu'amala na da su, saboda yanzu duk ayyukan da zan yi da su nake yi.
Kamar wa da waye? Masu kallon mu za su so su ji.
Na farko akwai S Sambo, akwai wani yaro ana ce mai Yusuf Dungo ɗan Beauty, akwai Ahmad, akwai Mai Dubun Baiwa, akwai Adamu, akwai suna da yawa dai, ba za su yi ba, amma waɗannan har yanzu ina nan tare da su kuma suna tare da ni.
Kamar yadda ka lissafo su, shin wanda ka fara da shi shine wanda ya fi kowa, ko kuwa a'a kawai dai ka faɗi abin ne yanda mai sauraro
Wanda ya fi kowa a cikin yara na, ko kuma wanda ya fi kowa a waɗanda sun koyi aiki a gurina?
Wanda ya fi kowa, a ce yau an zo ana neman irin ka ka yi aiki ya fita kamar shi ne ya yi, kamar shi kai ne kai, waye kenan a cikin masana'antar?
Mai Dubun Baiwa.
Dubun kuma.
Alhamdulillah.
Mai Dubun Baiwa ne.
To daga ƙarshe, Alhaji Ali, duba da lokaci, wanne irin godiya za ka yi wa tashar nan da ta kawo maka ziyara har ofishinka?
To Mu wannan tasha babu abin da za mu ce mata sai dai mu ce mata Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah Ubangiji ya ƙaro mata rufin asirin da za ta dinga taimaka wa ƙananan mawaƙa da manyan mawaƙa da makaɗa da artist waɗanda ba a san su ba. Ku ci gaba da taimaka musu, kuna ɗan promoting ɗinmu har duniya mu ma ta san mu, kamar yadda ake ganin wasu a kwalba, mu ma a fara ganin mu a kwalba. Ubangiji Allah ya ƙara wa wannan tasha farin jini da ɗaukaka da nisan kwana. Bisalam.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na fina daga Kannywood. Bi salam, a biyo mu a shirin.
Fankan fankan ba shi ne kilishi ba, somin tamu ba irin tasu bace. Worldwide Hausa TV, duniya yar yayi, duniyar Bahaushe zalla.